Anya ko kun tabbatar mutumin nan makaho ne kuwa?
Tale-tale ma makaho ne, amma fa gaskiya ne.
Kuma da kuɗin a hannunsa kun tabbatar?
Akwai kuɗi, lissafa mun gani.
A kwance yake a kansu.
Waye?
Ashe ma yaro ne kankani, ba ma wanda nake zato ba ne.
My son. To, lafiya kuwa?
Sorry, the MTN number you're trying to call is not reachable at the moment.
A rufe kuma ai. Wayyo Allah. Allah dai ya sa lafiya.
Sorry, the MTN number you're trying to call.
My wife. Hello, my wife.
Halo? Lafiya kuwa? Na ga Haidar ya kira ni a waya kusan ƙarfe 2n dare?
Ya kira ki? Eh, gaskiya ne. Na duba, bai kwana ma a gida ba.
Kuma yanzu na gwada wayarsa na ji ta a rufe.
Bari dai, shikenan. Bari in gani. Zan kira ki.
To, Allah dai ya sa lafiya.
Subhanallahi. Abba, zan mutu. Ga mu a gidan wani makaho zai kashe mu a Nasarawa GRA. Gida ne mai lamba 119. Abba, ya kashe Naziru, ya kashe Jajayi. Abba, saura ni kaɗai. Ka zo ka taimake ni, Abba. Na kira ka ba ka ɗauka ba, Abba. Ka taimake ni don Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello?
Madam.
Na'am?
Ai yanzu bayan na gama, bayan mun yi wayan nan da ke, sai na ga miss call ɗinsa har guda 10. To bayan na ga miss call ɗin, ina ƙoƙarin kira, switch off, kuma sai na ga text ya shigo min. Text ɗin da na gani, sai na ji wasu maganganu. Maganganun da yake faɗa ma na kasa gane, am confused akan maganganun. Saboda yana magana ne in terms like kaman irin an kidnapping ɗinsa.
Kidnappers?
Kuma har da magana cewa an kashe wasu ma a cikin wanda aka kidnapping ɗin. So abin da ya akwai, it's not easy, akwai matsala babba a ciki.
Na shiga uku. Ga nan zuwa gidan yanzu yanzu.
Cool down, cool down. Kwantar da hankalinki, ni na fi ki ma shiga da mutuwa a yanzu yanzu nan.
Ni kuwa wata magana nake so da ma da kai. Maganan yaran nan Haidar.
Zulaihat, wace irin magana ce wannan?
Gaskiya ba na gane shige da ficensa. In ka ga fa na san Haidar na gidan nan, sai dai in yayi knocking na je buɗewa, nan ne zan san ya dawo. Kuma ma sometimes sai in gan shi kamar a buge yake. Kai ne in takaita ma ko yaron nan gani nake shaye-shaye yake yi.
Shaye-shaye?
Of course.
Haidar ɗin? Kike gaya min yana shaye-shaye? Zulaihat?
Na'am.
Kina da hankali kuwa?
To, daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama ƙari?
Shaye-shaye sai dai ki shi a kanki, amma ba ga ɗana ba. Sai dai a kanki, a kanki, a kanki.
A kaina?
Ƙwarai kuwa.
Ok, na ji a kaina.
Ƙwarai kuwa.
Da ɗan da na haifa, da ɗan da Baraka ta haifa. Duk nawaye?
Yes, of course na ne.
Naka ko?
Ƙwarai kuwa.
To kaga it means abun kanka zai dawo kenan. Wallahi ba zan yadda ba. Wallahi sai na fasa ma kai a gidan nan, an gaya maka. Daidai, wannan bakin cikin shi ya kashe uwarsa, ni kuma baka isa ka kashe ni da wannan abin ba.
Idan kai motsi zan fasa maka kai. In kai motsi zan tarwatsa kanka. Duhu, dama baka mutu ba. Ya aka yi kai escape daga prison? To yanzu ka dawo hannu. In ka motsa zan harbe ka, in tarwatsa maka kai.
Ma kina nan?
Daman tun ɗazu kai nake jira. Abin maganar abincin.
Dama abin da ya shigo da ni kenan tun ɗazu.
To shikenan, gashi sai ka kai mata.
Ba matsala.
Idan yaso sai ka sayi fiya wata, sai ka haɗa, sai ka kai mata.
Tabɗija. Fiya wuta. Tabɗija. Ai kwandala ba da ita, wannan ma wani mai gidana ne ya taimaka ya sai mun. Ni na naga kuɗi.
To jira in je.
To.
Ngo, to tsaye mun wannan.
Me kuke
Kai, me kuke yi a nan wajen? Kai.
Magana ake ma, me kake?
Caje shi.
Kai, me kaka gidan nan?
Kai, riƙe mu ne. Riƙe mu ne.
Me kake yi a nan ana ma magana ka yi wa mutane shi?
Wannan gurin da Allah.
Kai, ban nan mana. Ban nan.
Ba ka tashi.
Kai, kai, kai. Me haka? Me haka?
Lai Allah, lai Allah, Allah, lai Allah.
Ya isa. Mene haka?
Wai wani ne kana bare ba da kuɗi a kawo ma. Wai shi ne suka ƙwace suka so ba sa so a gaya ma.
Kuma can, matsa, matsa. Jibrin! Abubakar!
Ya yake malam fa.
Yake. A kawo fan 10,000 a ce a bani, ban taɓa riƙe kamar su ba. Hai, kuɗin suna gurin wa?
Suna hannun wannan.
Caje mun wannan kuɗin suna gurin sa. Fan 10,000 ko 10,000 aka kawo. Kai, dam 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 bula. Wannan? Ka san girman wannan kuwa? Abinda kake ranta baka ji abin da cewa ce fa almalu sai ya ce ma wal banuna fa. Kai ka san hadarin wannan kuwa? To wallahi ku sani har ku bar gidan nan ba ku ba zama lafiya. Ashe barayi ne ku, ban sani ba. Duk ƙoƙarin da yake akan ku ya tashi a banza. Ni za a kawo kuke min kyashi. Ya za ku san kyashi wa'in yara? Kai Jibrin, Abubakar, ku ta dukan kamar Allah ya ɗauko. Ku ja daure su. Kai kuma da ina ganin shege ne kai. Ashe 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 kana sona. An banza tashi. Ce ka ce ka ai ba saura ba zan faɗi asan dan iska ne kai. Mutanen banza, mutanen wofi. To shi wannan karaba nan wane ne karaba ne ko karawa? Ni ban dai san ko sunan sa waye ba. To dai Allah ya albarka kuma Allah ya tsare shi, dan ba zan fasa ma addu'a ba. Dan da bisa sharri to Allah ya matsare shi.
Oga, gaba ɗaya kayan za a kwance ko majaga kawai kare za a kwance?
Ba majaga kuka ce mun ta kare ba, kada kowa ya taba mun kayana. Iya majaga kawai za ku kulla. A gane? Kuma a rarraba ta ko ina da ko. A dalla malam tafi ka bani guri.
Ok.
Kai ya kai?
Inda rabbana.
Ba wala.
Oga da ya ce in kawo kuɗin na gani ina so 20,000 ɗin nan.
Waye ya samu aikin, kai ne?
Inusa ne.
Inusa?
Eh.
Ka ce gurin ya yi masa kenan.
Wallahi ya yi masa.
Da shi kenan, ka ce masa na karɓa.
To ba wani abu, inda rabbana.
Ba wala.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Nan ne gidan harƙalla?
Lafiya?
To dan Allah uban harƙalla muke nema.
Uban harƙalla?
Eh.
To me yake tafa da ku?
To dama ita wannan ƙawan mu ce. Wayar ta ce aka ƙwace. Shine aka kwatanta mana na aka ce in dai muka zo gidan nan za mu ba da wani abu sai a bamu.
Kuma ni babban abin takaicin ma waya ko daɗewa ba ta yi ba. Kuma kwanan nan aka sai mata irin ta zamanin nan ce kuma 150,000 ma aka siya.
To nawa za ki bayar a kawo miki wayarki?
10,000 ta yi?
Ok, yayi Sisko? A ji a ɗauko mata wayarta.
To mun gode sosai.
Mun gode.
Ina ji ko? Ku ta dukansu har sai sun gaya muku waye turo su gidana.